Akan masu danganta iyayen manzon Allah da mummunan lafazi cewa ai ahlul fatarati ne. Wannan kuma da aka yi su ahlul fatarati ne. To ahlul fatarati duk wanda ya ce ya mutu ne sai ya gamu da Allah. Kawai to me ne kuma su fa amru ila Allah. Mu ma amruna ila Allah, amma ba irin ahlul fatarati ba. Kai ka samu addinin annabi wanda daga saukar shi har duniya ta ƙare shi Allah ce a riƙe, ba za a sake wani addini. Kuma sannan ba a tsaye da shi a Hijaz ba, shi ne ƙasar manzo Allah Laraba ya gama duniya ne ba ki ɗaya, ba a tsaye da shi a kan ɗan adam mutum ba, ya gama mutane da aljanna da aljanu ne baki ɗaya. Kar wani ya ce maka ai addinin musulunci Allah ya ce wa Allah wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas, wajen mutane har da aljanu ne. Wannan nasu ya shigar da aljanu a ciki domin faɗin Allah wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi. Wannan kaga aljanu ne. Saboda haka kiran manzon Allah ya haɗa mutane da aljanu ne, ba mutane kawai ba. Kuma ya fara ne daga farkon zuwansa har ƙarewar duniya. Ba wani addini, duk wani addinin da annabi ya zo ya same shi an shafe shi, an rufe shi. Ba littafin, ba aiki shi, ba addinin, ba aiki shi, ba magana annabi, ba kuciyarsa. An gama da wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wani addini kafin zuwan addinin musulunci. Bai bi wani addini ba tun da annabar annabtar sun tsaya cewa masu Sama'il Isma'il sun bi addinin Annabi Ibrahim. Ai bayan Annabi Ibrahim annaba sun ta zuwa, sun ta zuwa. Annabin da ya zo a ƙarshe shi ne Annabi Isa. Shi ne ya zo da sabon addini. To shi kuma addinin sa iya kashe banu Isra'il ya kawo maka. Kiran shi ya kawo maka, ba wani mutumin bakar shi babu. Saboda haka addini su mutane maka ba a taɓa ba su wani addini ba sai zuwan Annabi Muhammad. Saboda haka su waɗanda suke wannan lokacin ahlul fatartin, ba annabi a cikinsu kuma ba wani annabin da ya zo musu da wani addini. Sun tsinci kansu da haka kawai wa sai da manzo Allah ya zo da addini. To ya wani zai dubi kuma haka ba bai dubi wasu Allah kun ya danganta su da wani abu ba sai iyayen manzo Allah. Ma'ana wannan hujja aqliya, hujja naqliya, hujja ilmiya. A hankali, a ilmance da kuma abin da tarihin rayuwa zo da shi. Ba addini lokacin, ba ma magana addini a lokacin. Balle wannan an ba shi, an baka hujja a hankali ke. In baka yadda da hadisan da suka inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyayensu sun yi imani da shi, in baka yadda da wannan ba. Kamar magana ma ba a so a yi shi ba yanayi ya zo ba ne. Kamar ba ka so ka ce an yi shi ba. Amma kana bari mutum da kuma yana cewa ka san ka yana sa ka ga ɗan shiru ka shiru. Wata ran ba ka mai su ne ba zai san kana wannan abin da kake faɗa yana da muhimmanci a wurin ka ba. Idza qila hilmun qul fa hilmu mawdu' wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi ta'ala. In an ce ya haƙuri gaskiya ne, haƙuri gaskiya ne. Haƙuri gaskiya ne, amma kar ka zama sahuhu a inda ba a haƙuri kai haƙuri. Idza qila hilmun qul fa hilmu mawdu' wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi ta'ala. Mutum ya haƙuri inda bai dace a ce yi haƙuri ba, ai jahilci. Mutum da ya zo ga ka kai ɗa ga mahaifinka tsaye ya kama zaginsa. Za ka yi magana baban ka ya ce tashi ka bamu, kamar a ce ya ci gaba da zagi. Haka ne yana so kai mahaifinka duka. Ko wani rashin gaskiyarsa misali. To sai kawai sai ka cire riga ka baba ba ya aura ko ka ɗauke shi ka buga da ƙasa. Ka hau ruwan cikinsa, an zare shi rigar kawai ba a tsaya da ko da shi ba sai ƙauren wani. Ko ba haka ba, an wurga shi asibiti kafin a farka. Sun Allah ku je gida ba zai ce aka cinye ko ana maka albarka.
Albarka ke.
Ana maka albarka zai ce. To ya ka bari in zai ci masa mutunci shi ba ka kai ba su shi kai ba su ba. Yanzu ba baban ka yake ci wa mutunci ba, kai yake ci wa mutunci. Ubanka ubanka, mahaifinka mahaifinka. Ba ka da wani abu da za ka kimanta da shi wajen daraja da kima da kima a wajen Allah. To saboda haka kullum mutum ya magana shi ke da ba abin da zai ɗauko sai kawai ko sai je kawai zai ce magana ne shi zai koyar akan, zai magana akan haƙƙin ba da ba shi. Kai magana akan shari'a musulunci ba da kai da kake zuwa kana yi kana karɓo kuɗi aka rubuci da su ce da.